Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Ƙauyukan da aka samu tashe-tashen hankulan sun mako hara da Gon, Sabon Layi, Bemun da kuma garin Tinno, inda nan ma aka fi asarar rayuka da kuma dukiya. Da yake ma jawabi ga al'ummomin waɗannan yankuna, na majalisar dattawa da ke wakiltar mazaɓar Adamawa ta Kudu, Sanata Binos Dauda Yaroe, ya ce manufar ziyarar shine na ganin irin abubuwan da suka faru tare da ba da tallafin abinci ga waɗanda abin ko ya shafa. Dan majalisar, wanda ya ce tuni majalisar dattawa ta umarci hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA da kuma hukumar raya arewa maso gabas, wato North East Development Commission, NEDC a taƙaice. Kana kuma ya ce ma za su ci gaba da bibiyan abubuwan da ke faruwa tare da ba da haɗin kai ga jami'an tsaro domin ganin ba a sake samun aukuwan irin wannan tashe-tashen hankula ba.
Na kira sunan waɗannan gari guda biyu, na kira sunan Behun, na kira sunan Tingno, na kira sunan Sabon Layi, sannan kuma na ce duk harin da da aka yi tun 2017, an kona ma mutane gidajensu, an kona wuraren sujada, an kona makarantu. Na ce a sa hukumar North East Development Commission, wanda suke da hakkin su sake gina wuraren da aka kai hari a North East. Na ce su zo su yi bincike duk inda aka yi irin wannan kamar abin da ya faru a nan, a ɗauki lissafi a taimaki mutane domin su sake gina gidajensu, kuma amince da shi. So yau na zo domin in zo in kawo muku gaisuwa, in nuna cewa wannan abin da ya faru ba ku kaɗai ya samu ba, ya same mu ne duka. Ni da na zama wakilinku a majalisa, ya zama mini dole in tashi in yi magana a madadinku, domin ku ba ku a wurin ɗin. Muna da bege cewa agaji da na roka na ce a kawo muku za a kawo. Wannan abin da na kawo yau, nawa gudumawa na kaina ne.
Su ma da suke mai da jawabi, wasu shugabannin al'ummomi da tashe-tashen hankulan ya shafa sun ko nuna takaicinsu game da abubuwan da ke faruwa tare da yin kira ga gwamnatin jihar da ta kafa kwamitin bincike domin sasantawa da kuma maido da zaman lafiya a yankin.
Yadda abubuwa ya faru da mu, ka zo da ka gani da idonka. Allah zai mai da kai lafiya, kamar yadda ka ɗauko hanyar nan ka zo nan cikin Bolki Gon. Allah zai mai da kai. Ka gamu ba maganar nisa zan yi ba. Allah zai taimake ku duka, kowa yanda kun biyo wannan.
Ga irin bala'in da muka cika da shi, kuma mun yi godiya a gona Fintiri. Wannan shine karon ɗaya da kuka gani, karo na biyu mun yi kamfe da ku a Siwa, kun ga irin wannan. Ga wannan yanzu ya faru a kanmu. Muna roƙon a ba shaiɗan kunya, a kafa matakin development na zaman lafiya, a zauna lafiya. Mu da Chabo Hire da Bachama duka ɗaya ne, duka abu ɗaya ne, a zauna lafiya. Wannan fitina da aka yi, fatan kada ya sake faruwa. Idan ya faru a gurinmu haka, ba za mu ji daɗi ba, kuma kuna son ba za ku ji daɗi ba. In kun zo neman ƙuri'a, kun zo mutanen ku, waye za ku gani? Babu.
Ita ko shugabar ƙungiyar mata musulmi ta Najeriya, wato FOMWAN ta jihar Adamawa, wanda su ma suka je jajantawan, Hajiya Kaltume Abdullahi Abari, kira ko ta yi da a baiwa shaidan kunya.
Kuma mun gode ma shi village head na wannan gurin da sauran tawagansa da muka ga cewa addinin ba ɗaya ba, amma sun nuna mana zaman lafiya. Idan da a ce haka aka yi tun farko, da wannan abun bai faru ba. To, ya jama'a, roƙo nake yi, kuma duk wanda yake nan, dan Allah dan Annabi ya ɗauki roƙo na zuwa gaba. Mu ba shaiɗan kunya. Addinin nan fa duka Allah ɗaya muke bautawa. Allah fa shi da ya so duk ya mayar da mu addini ɗaya. Saboda haka mu rungumi yadda Allah ya halicce mu, mu zauna kamar da iyayenmu da suke zaune. Don Allah, don Annabi, mu ba shaiɗan kunya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Ubangiji.
Ai koma da menene, in iya magana kan ma ce wai zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Ibrahim Abdulaziz,